Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, nan wurin da kuke gani dai shine kurkukun da aka aje Annabi Yusuf alaihi salam na wasu shekaru. Nan kuma nan ne inda Sarki Zuzar yake meeting in shi da tara taron shi in zai yi wani taro ko kuma za a bada oda ko umarni, ana ake yi. Nan ita ce hanyar da sarki yake shiga in zai je can wurin wancan Hiram Pyramid wanda na nuna muku. Kun ga yanayin ginin yake kamar kwalba, kamar glass, saboda in sarki zai wuce yana ganin kanshi. Nan kuma dakaru suke tsayawa masu bada tsaro kowanne gefe, kowanne gefe. Za ka ga nan soja, nan soja, nan soja, nan soja. Nan kuma inda mutane suke shigowa, nan ne ƙofar da mutane suke shigowa. Ta nan kuma inda muka shigo, nan ne inda sarki in zai je wancan pyramid da na nuna muku, ta nan yake shigowa. Allahu akbar. Kun ga yadda tsarin ginin yake, fiye da shekara 4,000 zuwa shekara 5,000 yana nan har yanzu. In ka je Egypt ko kuma in ce Misra, za ka iya zuwa ka gani yanzu haka. Wancan shine pyramid ɗin da nake baku labarin shi akai. Wanda in shine shigowa ka, kayan mu ci gaba, ya kamata mu yi salati ko da ɗaya ne ga manzon Allah, sai ka aje mana a comment section. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad alamin innaka Hamidum Majid. To in zaka je asali inda kurkukun Annabi Yusuf yake alaihi salam, zaka gangara cikin ƙasa na inda kuka ga hanyar nan, tafiya ce ta mita 75 zuwa cikin ƙasa. Nan kuma ya kasance a lokacin Sarki Zusar, shekara 5,000 kenan bayan nan, ya kasance shine kamar capital, babban birnin wannan lokacin. Nan ne inda sarki da kowa yake zaune, manya-manyan masu mulki kenan. Nan shine lokaci inda suke zaune, shine babban birnin su kenan, ana kiran shi da capital of that time. To kun ga yadda abun yake. Wancan kuma da kuke hangowa, shi ma wani pyramid ne gashi da, amma shi kun ga ya fara rurrushewa. Sai daga baya aka gano cewa akwai hanyar da zaka bi daga cikin wannan prison ka shiga cikin wancan pyramid, kuma za mu nuna muku cikin Allah yadda. Za mu nuna muku hanyar in Allah yadda. Kun ga yadda garin yake, kun ga yadda tsarin abun yake. In wannan shine farkon zuwan ka, sai kai sharing ga sauran yan uwa da ba su samu gani ba, su ma su gani. Kun ga yadda pyramid ɗin ta koma, gashi nan kuna gani. To in zaka shiga cikin ga stage stairs inda zaka sauka nan, gashi nan kuna gani, gashi nan suna saukowa. Zaka je ƙasa ƙasa ka sauka, ka yi tafiya ta kimanin mita 75 cikin ƙasa kayan ka kai inda ake aje fursuna, wato waɗanda an kai su prison, inda ake aje su kenan. Nan duka ba wurin yan prisoners bane, nan inda sarki yake zuwa ne in zai je wurin taron shi da sauran gine-gine haka suke. Amma asalin kurkukun yana ƙasa, zan nuna muku shi in Allah ya yarda. Annabi Yusuf alaihi salam ya kasance ya haɗu da jarabawoyi kala-kala. Kun ga yadda hanyar shiga cikin prison ɗin take. To yanzu mun shigo, kun ga yadda prison ɗin suke, ku duba ku gani. Allahu akbar. An rarrafe ƙofofin ma ba a bari a shiga. To ni ma na yi mamakin yadda sun kai sun ka samu bidiyon har ciki, saboda ba a bari a shiga ciki. Kun ga yadda suke ko? Kun gani, ga sanan jejjere. Allah mai iko. Haka Annabi Yusuf alaihi salam ya zauna a ciki na wasu adadin shekaru, wasu adadin shekaru. Allahu akbar, Allah mai iko. Kun ga yadda cikin prison ɗin yake, gashi nan kun gani, kun ga ginin, sai kai tunanin wa'in irin architecture ne ko kuma engineers ne sun ka gina wannan abun tun lokacin fiye da shekara 5,000 baya. Wato Annabi Yusuf alaihi salam ya kasance shine mafi soyuwa a wurin mahaifin shi. Haka yan uwan shi suka raba shi da mahaifin shi, jarabawa ta farko kenan. Suka sa shi rijiya mai tsananin duhu, jarabawa ta biyu. Sai kuma aka sayar da shi a matsayin bawa. Allahu akbar, Allah mai iko. Daga nan kuma sai aka kaddara ta cika da shi, aka kawo shi kan laifin da bai aikata ba, aka kawo shi wannan prison inda ya wasu shekaru masu shekaru da a masu wasu adadin shekaru da ba a haɗu ko guda nawa ne ba. To kun ga gashi nan, kun ga in zaka je wurin zaka har yanzu kun ga sauka muke ciki. Kun ga yanayin yadda prison ɗin take. Allah mai iko, Allahu akbar. Kun gani, gashi nan tana da stage na ɗaya, akwai hawa-hawa, ga stairs, ga na biyu, ga na uku, kuna gani. Kuma har yanzu akwai inda za a ƙara gangarawa a je ƙasa ne. Inda yake rufe ba a bari a shiga saboda ba su son wurin a taɓa shi, an bar shi ne saboda tarihi, shi yasa suka rufe. Kun san ko can na nuna muku, ban san ya aka yi aka bari suka shiga ba, sa'a suka samu gaskiya. Nan kuma in zaka je cikin waccan pyramid da na nuna muku, kun ga hanyar da zaka bi ka je cikin ta, tare za ta kai ka har cikin wannan pyramid inda wannan sarkin, Sarki Zusar, yanzu haka kabarin shi yana cikin wannan pyramid inda na nuna muku, kuma zan nuna muku shi. Kun dai ga yadda hanyar take zuwa cikin pyramid. Allahu akbar. Wato lokacin da suka raba Annabi Yusuf da mahaifin shi sun koma, kun ga kabarin Sarki Zusar can ƙasa. Akalla daga nan inda yake tsaye zuwa nan akwai tafiyar mita 200 ko yanzu zuwa cikin ƙasa. Allah mai iko. Kun ga yadda tsarin yake. Don haka sai ku yi sharing, sauran uwa da ba su samu gani ba su ma su gani. Ku yi musu sharing su ma su gani, saboda ba kowa ne zai samu damar zuwa ya gani ido da ido ba. Kuma ko daga nan akwai wata hanya da ta ƙara shiga zuwa wani wuri. Allahu akbar, Allah mai iko. Kun ga yadda wajen kurkukun yake, asalin main huska kurkukun, kun ga yadda yake, gashi nan ga front view da ciki. Mun nuna muku ƙasa, mun nuna muku sama, kuma kun ga yadda wajen yake.
In wannan shine farkon zuwan ka, sai kai following, sai kai liking, sai kai comment, saboda kai promoting bidiyo. Duk bidiyon da ka je kai ma liking, ka mishi comment, kai sharing, to kai promoting bidiyon ya tafi viral. Don haka in bidiyon ya tafi tare da kai, duk abin da aka samu tare da kai za a same shi.